To, saboda muhimmanci kamar yadda na faɗa a baya, shi yasa wato yana ci abubuwa guda uku kamar yadda na faɗa da ba a musu wasa: da aure, da shika, da 'yantar da bawa. Mun ba da misali na aure, kana zaune da abokinka kuna ci abinci, kamar yadda na faɗa a baya, wai 'yarka ce, ka san yawanci ai za ta kawo abinci, ta kawo ta ma durƙusa ta gaida abokin baban, "Sannu baba, ina gajiya, lafiya, to ya suwanci kaza da kaza, kuna hutu ne, kun dawo hutun makaranta?" "Eh." "To Allah ba da sa, me kike karanta? Medicine. Me kike karanta? Kaza." Da yar abokin sa ne ana gaida, tana tafiya, ka san ba zai wasan a gaban ta ba. Ka abokina, wallahi da ba dan dai kai ba dan karkace na ba tsaurin ido ba, mutum da shari'a ya sai ce yar nan nawa da ka ba ni ta aure. A wannan ake ka san mutum na ka san komai na wannan kai, na riga na baka auren ta. Kawai cikin dariya suna shan lemu. To inda wanzu a gefe ko da mai zuba ci ne da wani daban, misali ya ce ku shaida, suka ce mun shaida. Shi ke aure ya aure ya ɗauru. Yana zuwa tafiya sai dai a ɗauko masa ita sa ta mota ya biya tafi da ita. In kuma za sa ranar biki ne, to ba matsala, a sa ranar da za a zo a yi biki, a zo a kai ta, iyaye su kai ta na al'ada. Amma shi a shari'a yanzu wannan matar matar aure ce shari'a. To haka yadda na faɗa na shiga da wasa, mutum matarsa ita mata yaya, to ka sake ni mana in ba tsoro ba, ka sake ni mana in ba tsoro ta an sake ki da zaki da gida, suna dariya suna wasa, shi kenan ta sau. Kuma ya sake kara wasa na biyu ba sau saki na biyu. An kiyaye wannan, ana dariya da wasa, ya sake yin wasa na uku, shi kenan ta haramta masa sai ya aure. Haka duka da wasa amma ta su. So yana da kyau ɗan uwan musulmi mu fahimci mawkifin shari'a a abubuwan da watakila muka ɗauke su su karanta, mu ɗauka ba komai ba ne. Shine ma'anan muna karatu ɗin ke muna sani. To haka bawa da mai gidansa da wasa ya ce ya ‘yanta shi, kamar da ce ni da bare bare lafiya na je na ‘yanta shi, to ko da wasa na faɗa shi ke na zama yaro. Ana ji ko da na Borno ana ji yanwa. To idan bawa kai masa da wasa, dalili abin da Allah bai bari a yi wasa da waɗannan makoman waɗansu ne ba wasa da shi. Shi aure makoma ne, na gaya maka ba ka rubuta wani jatuma daga lokacin ba da biro ka rubuce yanzu wannan uwar wasu ƴaƴa ne da za a haifa nan gaba, wannan uban ƴaƴa da ba, to ai wasa da wannan tsakani da Allah jama'a. Haka shi ma ƴancin daga yau fa wanda ka ƴantar ɗin da shi da jikokinsa duka ƴaƴa ne, ba mai ƙara zama bawa. An kiyaye wannan makoma ne, Allah bai wasa da makoma. Dama Allah wasa bai jibinci Allah ba ko wani bai. Ana ganewa? So shi yasa to da yake Allah na son aure a zamanin baya, shi ma yana cikin dokokin addini suka biyo shari'o'in annabawa daidai da zamanin annabawa. Misali zamanin Annabi Adam, duk wanda zai aure ba wani gidan da zai aure sai kan wasa wanda suke uwa ɗin ɗaya. Ya zai to ba wani gida, ‘ya'yan Adamu haka suke aure. Ya za a yi? A'a, yadda aka yi, Annabi Adam Allah na bashi ‘ya'yan tagwaye mace da namiji. To ya za a yi aure masu? Sai a ɗauki mijin tagwai ɗin farko a haɗa da mace ɗin tagwai ɗin na biyu, a ɗauki mijin tagwai na biyu a haɗa da mace tagwai na farko, kaga an saba ke, sai ya zama an yi aure. Saboda mai ba wani family elsewhere da ɗan adam zai je nemi aure, dole a gidansu zai nema. To sai a yi wannan saɓanin, sai ya zama saɓanin ya zama aure. A nan ne ma Alƙur'ani ke ba mu labarin Ƙabila da Habila, cewa lokacin da Allah ya tashi jarraba su, sai ya zama shi Ƙabil ‘yar uwarsa wacce za ta zama matan Habil kenan, ita ta fi kyau. Ita kuma ‘yar uwar Habil wacce ita ce Allah ya rubuta zama matan Ƙabil kenan, ita ce take da rangwamen kyau. Shi ko dai kaga ce bai yadda ba, wallahi bai yadda ba. Tam ai matarsa wacce ai ‘yar uwarsa da aka haife su tare wacce take da kyan nan, ita zai aura, bai game raba su haka kawai. Baban ya ce hukuncin Allah ne, ce a'a ba wani, kai dai daman ka fi son sa. Bai yadda ba, eh, baka yadda ba, eh. Sai ce sai Allah ya saukar da hukunci ce to tunda kowannen su na da sana'a, kai Kabil me sana'anka? Sana'ansa noma. Kai Habil me sana'anka? Sana'arsa kiwo.
Aka ce to kowa ya kawo wa Allah wani baiko, wanda wannan baikon za su zo su ajiye akan duwatsu ne. Duk wanda Allah ya turo wuta ta zo ta ɗauki baikonsa zuwa sama, to Allah ya karɓi baikonsa, shi zai auri wacce tafi kyakkyawa. Watlu alaihim naba abnai Adama bil haqqi idh qarraba qurbana فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك. Ya Rasulullah sallallahu alaihi, ka ba su labarin 'ya'yan Adam guda biyu lokacin da kowa ya kawo sacrificial offering, ko wannan ya kawo nasa, wannan ya kawo. Shi Ƙabil ya je ya rarumo harawa, tunda manomi ne, ya kawo ga nashi. Bai ma kawo nawa mai yawa ba, ya kawo kawai irin shi dai gashi dai. Shi kuma Habil ya zama ƙosasshen rago mai ƙaho sosai wanda ya cika sharuɗan layya, ya kawo ya ajiye a matsayin wannan shine bai. To duk wanda wuta ta sauko ta ci nasu, shi Allah ya karɓa. Wuta tana saukowa sai ta ɗauki ragon Ƙabil ta yi sama da shi, bata kula ma na Habil. Kaga shi aka zaɓa zai aure wacce ta fi. Ba sai ya da ikon Allah ba. Ina sai ce la'aktulan naka, wallahi sai na kashe. Me laifi na dan an karɓi na ba a karɓi naka ba? Ai ba ni ne nake cewa ga wanda za a karɓa ba. Inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Shi Allah na da sharadin karɓa, bai karɓa sai wajen mai tsoron sa. Allah ya ji kan malamin mu Shaul Hadi akan wannan ayar yana ce mana duk wanda Allah ya karɓi ake sa ko so ne da aljanna. Muka ce aka wakan Allah ta yaya? Ya ce gashi Alqur'ani ne ce inna ma yataqabbalu Allahu min, Allah kwata kwata bai karɓa, ba zai karɓi komai ma na kowa ba sai almuttaquna. Da ya faɗi aljanna kuma ce uiddat lil muttaqin. Aljanna an ta da muttaquna da Allah bai karɓan kayan kowa sai nasu. Ana ganewa? Ya ce masa to ni duk yadda ka bi kowa kace za ka kashe ni, ba zan rama ba. Ko ba wai gajiyawa ko tsoro ko ragwanci ko rashin ƙarfi ba, a'a, ina jin tsoron Allah Ubangiji ta. Ni in har sai ta kama an yi kisan nan, to zan so a ce kai ne ka kashe, saboda ka kwashe zunubai na ka haɗa da naka ka je wuta, tunda haka zaɓa. Allah sai ya ɗauko stamp sai ya buga akan wannan magana, ya ce to wa zalika jazaa'ul zalimin. Daga yau wannan shine sakamakon kisan kai, abinda wannan Habil din ya faɗa har alƙiyama ta tsaya, sakamakon wannan kisan kai kenan. Ya kwashe zunubin victim ɗinsa duka, zai je wuta da shi. Shi kuma wancan shi kenan duk zunuban da ya fita. Ko ya taɓa yin kisan shi ba gane ba. Wani na zunubansa ma akwai kisan kai, shi ya samu wani mugu ya kashe shi. To ya ɗebe har da kisan da wancan ya yi gaba ɗaya. Kaga shi ma yana da carry over na ɗansu, ya ɗebo na ɗansu da yawa. To ya zo ya juye wani. Kana da masoyi da ya kai wanda zai shiga wuta maimakon ka? Ai babu ai. Don ko iyaye ba su da shiga wuta maimakon ɗansu. Ba kuma ɗan da zai yadda shiga wuta maimakon uban shi. Amma wanda ya kwakin ka shi yayi zai shiga wuta maimakon ka, zai kwashe zunuban ka. Kaga inda ƙiyayya ke zama soyayya. Ana ganewa? Shikenan sai ran ta biye masa, fa tawwa Allahu nafsu qatla fa qatala fa asba min. Sai ran ta biyar da shi ya bi ya kashe ɗan uwan nasa, sai ya zama yayi asara, tunda zai tafi wuta maimakon kanshi da kuma ɗan uwan shi. Ya ta yawo da gawan ya rasa ya zai da shi, tunda ba taɓa kisa ba sai lokacin. Wannan ne kisan kai na farko a duniya. Shi ma bai sanya ake da don ba su taɓa ganin gawa ba. To shikenan sai Allah ya turo hankaki, mala'iku da sifan hankaki, ɗaya kashe ɗaya, ya tona rami ya binne shi don ya gwada masa yadda shi ma zai wa shi. Saboda alfarman jikin mutum kada bar shi angulaye su ci. Allah ya turo mala'iku su yi masa dramatizing yadda ake kabari. Sai ya bi hakan, sai ya tona ya binne ɗan uwan shi. To bayan an gama wannan, dama Adamu baya da lokacin ya tafi haji. Kuma kafin ya tafi dama ya ji tsoron kada ɗayan ya kashe ɗaya, tun da ya ji na barazana. Ya nemi sammai bakwai ya ba su amanan ɗansa, suka ce ba za su iya riƙe amana ba, da nauyi. Ya nemi ƙasai in za su iya, suka ce da nauyi. Duwatsu ga amanan ɗan, suka ce amana da nauyi. Sai shi azzalumi ya ce, Masu ka bani amanan shi mana, ni dan uwan shi. Sai ce to na baka. Sai kuma ya ci amana ya kashe shi. Shi da Alƙur'ani ta inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina. Wannan iba'i din na tausaya wa kai, in ba haka ba cewa idan lam yara summa sayar sa wa qala fa qala wa lam itiya tawan aw kara qala ta ataina da'iina. Ba su yi Allah to kai ba, amma sun tausaya wa kansu, ba za mu iya ba. Wa hamala al-insan, sai mutum ya karɓa shi ko gashi azzalimi kuma jahili, zaluman jahula, mai yawan zalunci, mai yawan jahilci. To bayan ya ɗauki matar kyakkyawan ya tafi da ita, kaga an yi asara sa kenan, ya kashe wannan shi kuma ya tafi. Sai shi ɗan ya bayyana masa bayan ya tafi, ya ce ka san me yasa da wuta ta sauko daga sama ta gane baikon ɗan uwanka ba ta ɗauki naka ba? Ya ce ban sani. Ya ce to laɓewa yake na bautan wuta. Shi yasa da ta zo sai ta gane na saka ba kai ko ba ta ɗauki naka ba. To ina ɗan uwan barantana je verify tun da ya riga ya kashe shi. Ya kuma faɗa da uban, kuma da ba ce da kai da baban ka duk ku sani ba ku yake. Da haka kai bayan kan zo nan gaba in ka mika bai ko wuta ta zo ta karɓa, to ka gina wajen bauta wuta kana yin duka. Kenan sai ya gina wani bautarsa na wuta yana yi. Shine sai Allah ya fishi da shi cewa yanzu kai ɗan adam in tsine wa shaidan a dalilin ka, ni fa shaidan bai mun laifi ba, faɗarsa da Adamu ne babanka yasa na tsine mu. Amma ka lalace ka zo ka koma bauta mara, tunda shi aka yi da wuta shi shaidan ɗin ko ka ga mai shi bawan sa kenan. Ka koma bauta wuta a maimakon nan, to lallai in ka zo ni na baka da rabo sai wuta kuwa. Sai zama wuta ka fara bautawa kuma bayan Allah a bayan ƙasa. To sai zama zamanin Annabi Ibrahim, wannan zamanin Annabi Nuhu ma an canza wannan doka, tunda akwai iyaye da yawa, ba a yadda wani aure wanda suke uba ɗaya ba a shari'ar Annabi Nuhu. Zamanin Annabi Ibrahim ma an canza. Zamanin Annabi Yaqub misali, an yadda mutum ya auriya da kanwa ubansu ɗaya uwarsu a shari'ar Annabi Yaqub. Shi yasa shi ma da zo aure ƴaƴan kawunsa ya aura ya da kanwa, uwar Annabi Yusuf da kuma uwar su Lawi, su Shamuna, su Yahuza, ya yi Yusuf. Kaga uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba a hana auriya da kanwa ba a shari'a. Amma a shari'ar Annabi Musa kuma an hana kafin Annabi Musa. Shi yasa da Annabi Musa ya je Madiyana, da Annabi Shu'aibu zai ba shi aure, sai ki ce inni uridu an unki haka ihdabna ta ba duka ba, ihdabna ta hatai ala an ta'jurani thamaniya hijaj. To daga bayan da aka zo shari'a ta ƙarshe ta manzon Allah ita din ma annabi ya samu kafiran Laraba suna ta kwama talasu a zamantakewan aure, tunda Allah bai ce komai ba, shi ma bai ce komai ba. Dan kar ka taɓa ɗauka wai aure ko ma wata doka ta Allah wai zama aka yi aka tara masu hikima, masu ƙwaƙwalwa, masu basira suka mana dokokin addini. Ba haka ba ne, wahayi ne zalla. Ke sa ga abu kwama tala ne in ka bar wa common sense ma zai define na samu zan kwama tala abun nan ba kyau, amma annabi na gani sai shi tunda Allah bai ce komai. Ka san har shekara 13 da aka yi a Makka ba doka na in kai kaza ka bar kaza, bulala kaza yi kaza, babu a Makka. Kawai daga tauhidi sai sallah, sai kuma ku yi haƙuri da cin zalin ku da ake. Duk surorin Makka kenan. Sai labarin annabawan ba yadda aka ci zalin su, yadda aka wada su, aka kafirce musu, kai haƙuri kuma ku yi haƙuri irin wannan. Duk kissoshin annaba yawanci duk a surorin Makka saboda a rarrashi jama'a. Ana gane wannan? Ummuna Aisha Allah ya kara mata yadda tana ta awwalu ma nazala min alqur'ani ayatun min al-mufassal fiha zikrul jannati wan nar wa laysa fiha halalun aw haram ولو نزل أول ما نزل لا تشربوا الخمر لقالوا لا نترك الخمر أبدا. Tace farkon ayin da suka sauka a Makka surori ne na wanda ake su mufassal, Wanda a ciki zaka ga aljanna da wuta ake ba da labari, sai lahira, sai labarin annaba, ba halal da haram a ciki. Sai da aka zo Madina, a Makka babu. Yace dalili da farkon wahayi ya sauka ce kar ku sha giya, yace suka ji wallahi da masu sallan ma sai suke mu ba za mu taɓa barin giya ba har abada, saboda ta zama cikin su ba zai a fara musu wa'azi su bar giya yanzu. Da haka har aka yi jira ka zo Madina giya ba haram ba ne, sha ake. Har ranar Badar sai da wani suka sha suka yi tatu suka fita yaƙin Badar da suka yi surar asuba da yake ana su ana ganewa. Sai daga baya, in fact, da aka haramta giya ma sai da suka sace, oh, ga manyan magabatan mu da suka cika cikin su kafin su tafi yaƙi suka yi shahada da ita cikin su kuwa. Sai Allah ya ce alaysa allazina amanu wa amilus salihati junahum fi ma da'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat. Ai babu laifi tun da lokacin ba haramta. Ana gane wannan? Da haka haka rayuwar auren mu, alhayatul ijtima'iyya, social life na mutane yana ƙasan ƙasa. Sai da Aisha tana siffanta mana auratayyar da musulunci ya tarar a Makka sun kai guda 10 daban, ire-iren su wai nau'e-nau'en aure. Akwai irin auren da muke ciki na yanzu, akwai auren kuma da mutum wani ne zai ga wani na da ƙwaƙwalwa, yana da basira, yana da kwanya, gidansu gidan baiwa ne, saboda tsabin mutum zuciya sai ya kai masa matarsa waya mata ciki saboda ya samu ɗan baiwa irin su. Akwai kuma wanda mace ne za ta zauna, mazaje biya suna shigowa cikin gidanta, in ta yi ciki ta aihu sai ta kira su da kun san da abin da ba da gudu ko eh mun sani, to duk wanda tana to kai ne uban wani, to dole ya zauna sunansa zai karɓa. Duk wannan ya kamata mu san su don mu san ni'imar da musulunci ya mana, ya raba mu da wannan kwamata da yawa mu sani. Ana ji yan uwa? Sannan akwai aure wanda shi kuma to irin wannan dai da dama. A taƙaice akwai auren da mutum idan an auro ta a gida a da a jahiliya kan shari'a ta sauka, ina nufin ba ana fa sallan ma shari'a ba ce komai akai ba. Misali idan mutum babansa ya rasu sai je duba matan uba wacce ta fi ƙuruciya ba uwarsa ba, tunda shi babba ne, sai ya ɗau mayafi sai ya jefa mata, wai ta zama matarsa, zai ɗaura kan na babansa, kuma ba sadaki, sadakin da ubansa ya biya baya ya isa. Kuma haka zai ci gaba da aihuwa da ita bayan yana da ƙanne da ita wanda babansa, wanda ta haifa babansa kai rasu. Haka fa rayuwar take. Jama'a in ba mu san wannan ba za mu daɗa gode wa Allah ni'imar da aka mana. Ya waje ba mu sani saboda mu gode wa Allah, in dai gode wa Allah ya zama dole, ai dole mu sani don mu gode. Har aka zo Madina ana yin wannan jama'a. Kuma tunda Allah bai ce komai ba, har tsafta irin na manzon Allah, har kyansa, har abin nan bai wa fiye da kwa, tun da Allah bai magana ba, ai Allah ya ga kwama cala, to shi ma ba zai ce komai. Don me wannan kuma ya koya mana kana ɗauka yau masu kwanya aka tara suka za suka yi drafting dokokin musulunci, ba haka ba ne. Allah ke magana, annabi ma nasa isarwa ne. Ana gane wa yan uwa? Sai da ta kai a Madina wani bawan Allah ya rasu, ana ji ya bar mata, akwai karamar yarinya a ciki, wato mai ƙananan shekaru cikin matan. Sai babban ɗan ya ɗau mayafi ya jefa mata inda aka saba al'ada. Ita kuma sai ta ɗau mayafi ta zo gaban manzo Allah. Ya rasu. Wani ubana ya haife shi. Yadda ka san yadda ake a jahiliya, wai ya ɗau mayafi ya jefa mu, wai na zama matarsa, wai zai ɗora. Wai kuma a kan sadakin babansa. Ni ma daga tunda na auri ubansa, ai na zama uwarsa. Jama'a don Allah, ko alƙalin garin nan kan shari'a ta sauko. In ka gaya mar wannan yana buƙatar wani ya gaya maka hujja, ya wannan bai kamata ba. Wallahi dan kasa annabi bai magana sai na Allah.
Allahu akbar.
Sai ya ni dai har yanzu Allah bai ce mun komai.
Allahu akbar.
Ka dubi yadda wannan abin ya kwabe ba. Dan kar ku ɗauka wai da hikima da sani ya kamata ne da al'adu aka tattara, a'a, Allah kaɗai ke magana. Ana ji yan uwa? Ya ce Allah bai ce mun komai ba. To tana wurin tana tsugune sai ko Allah ya yi magana.
Allahu akbar.
Ya ce me? Wala tankihu ma nakaha aba'u minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum Banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatu nisaikum wa ummahatukum allati ardanakum wa akhwatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafa inna Allaha kana ghafurran rahima wal muhsanatu min an-nisa'i illa ma malakat aymanukum. Allah ce daga yau, daga yau na haramta, ban yadda wani ya ƙara auren matan babansa. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum. A dalilin wannan matan, wataƙila wani zai ce wato da bata zo da sai yaushe. Allah kaɗai ya sani. Tun da ta zo ma sai da annabi ce ni ba tukunna, Allah bai ce mun komai ba. Dan ku gane tsaftar da addini ya mana, ku gane a cikin kwamacalar da aka samu aka mai da mu mutane. Ba a yadda ku ƙara auren matan babanku ba, illa ma qad salafa, sai wanda kuka yi a baya Allah ya yafe na baya. Saboda mai wannan auren ya yi muni, fahishatan, ba aure ba ne, zina ne, haramun ne. Wa maktan, yadda su kansu matan ke kiransa nikahul makti, auren kiyayya, Allah ce ni ma na kira shi haka. Wa maktan wa sa'a sabilan, kuma yayi muni a social life a ce mutum ya aure matan babansa. Wannan ya gama. Daga yau gashi an tsokano sama da kara kenan ba. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banat. Aka fara mana lissafi wanda aka haramta, an haramta muku uwayenku da ƴaƴanku da ɗan uwanku. Sai ya zama a wannan categorization na matan da aka haramta, muna da categories guda biyu. Akwai abin da ake kira al-mu'abbadat, matan da aka haramta din din din, ba sa taɓa zama halal. Ko kai kaɗai ka rage ita ba za ka aure ta ba. Akwai kuma wanda aka halatta na ɗan, aka haramta na ɗan lokaci, na dindindin guda 22, na ɗan lokacin kuma guda 23. In ka haɗa kana da mata 48. Ana ji da kyau? Na dindindin ɗin ga suka maka: uwar mutum, ‘yarsa, ‘yar uwarsa, ‘yar uwan ubansa, ‘yar uwarsa, ‘yar ɗan uwansa, ‘yar ‘yar uwarsa. Nawa na lissafa nan? To irinsu na shayarwa. Uwa ta shayarwa wacce ta shayar da mutum nono ko bata haife shi ba ta zama uwarsa, ba zai aura ba, kamar yadda ba zai aure uwarsa ba zai aure ta. Yarsa ta shayarwa, ya ake yi ta shayarwa? Matarka da kake aure ta ɗauko ya a wani gida ta shayar da ita lokacin kuna aure, to ta zama ‘yarka kai mijin matan na shayarwa. Yadda ba za ka aure ‘yarka na ciki ba, ba ka aure ta. Haka ‘yar uwar mutum na shayarwa wanda mace ɗaya ta shayar da ku nono. Ana ji ko? Haka ‘yar uwar uwar mutum na shayarwa, wato ƙanwar wacce ta shayar da kai ko yarta. Haka ‘yar uwan uban mutum na shayarwa, ƙanwar uban mutum na shayarwa, mun faɗi wa uba na shayarwa. Ana ji ko? ‘Yar ɗan uwansa na shayarwa, ma'ana shayar da ku da mutum ɗaya, to ba ka aure ‘yarsa ba, tunda shi ɗan uwanka ya shayarwa. ‘Yar ‘yar uwansa na shayarwa, haka matar da aka shayar da ku, mace da ta shayar da ku ba za ka aure ta ba har abada. In ka haɗa bakwai da bakwai kana da nawa? 14. To daga nan kuma sai mutum ba zai auri uban matansa ba. A so uwar matarsa ba, sorry. Ba zai auri uwar matarsa. In ka auri mace kuka tare da ita, ana ganewa, to har abada ba za ka auri uwarta ko ka rabu da ita. Haka mutum ba zai auri ‘yar matarsa ba. Ka auri mace, kan ka aure ta bazawara ce tana da ‘ya, sai ka sake ta, to ba za ka auri wancan ‘yar ba, ta zama ‘yar matarka. Ana ji ko? Haka mutum ba zai auri matar ubansa ba. Haka ba zai auri matar ɗansa ba. Guda nawa kenan? To irinsu na shayarwa har yanzu. Mutum ba zai auri uwar matarsa ta shayarwa wacce ta shayar da matarsa nono tana jaririya. Ba zai auri ‘yar matarsa na shayarwa ba, wacce matarsa ta shayar. Ana ji? Ba zai auri matar ubansa na shayarwa ba, ba zai auri matar ɗansa na shayarwa ba. Ga huɗu, ga huɗu nawa?
Takwas.
Ga takwas, ga 14 farko nawa?
23. Ga takwas, ga 14, 22.
Da biyu.
Ga takwas, ga 14, 22.
22. Haka ne?
Tunda shidan cikin takwas su za su cika 20. Masha huɗu saura kuma biyu. Haka ne? To 22 nan sai ka ɗauko almankuhatu fil idda. Matar da ka aura tana idda, wani ya sake ta, bata gama iddar ba, ka je ka nemi aure har ka aure ta kuka tare ko kai kwanan aure, to wannan in an raba ko har abada, musamman a mazhabar Imam Malik. Gara ma Imam Shafi'i shi yana ba da mafita, amma Malikiya har abada ba za ka aure ta ba. Almankuwatu fil idda ana ji ta 20 da nawa kenan? To na 24 ita ce almula'ina, matar da ka tuhume ta da zina ta ƙaryata, ko ka ce ka ganta da wani, ko ka ce cikin nan ba na ta ka ba ne, cikin jikinta ba tana aure da kai, ko ɗan da ta yi ba ba ɗanka ba ne, sai a kai ku kotu ku je ku yi rantsuwa, ku yi li'ani, ta rantse da farko mijin ne kai za ka fara rantsewa sau huɗu, billahi la ilaha illa huwa ka kama ta tana zina, ko billahi la ilaha wannan dan ba ɗanka ba ne, ko wannan cikin ba naka ba ne, so huɗu. A na biyar ka ce Allah ya la'anci ka in ƙarya ka mata. Wallazina yarmuna azwajahum wala yakunu shahada illa fa shahadatu alif arba'a shahadatin billah inna lam wa khamisatu Allah la'natullahi alayhi in kana min al-kadhibin. Ana ji? To in ka gama rantsuwa sai a biyo da rantsuwa kanta. Wai da ana al'azaba an ta sha da ita ma arba shahadatin billahi innahu lamin al-kadhibin. Ta rantse so huɗu billahi da ƙarya kake yi, wannan cikin naka ne, ko wallahi baka kama tana zina ba, ko ita ba mazina ce. A na biyar ta ce fishin Allah ya sauka a kanta. Ka ji Allah da jin kai. Ka duba ba, shi mijin an ce la'ana, ita kuma an ce fishi. Ka gane ba tsakanin fishi da la'ana? Iblis lokacin da ya laifi Allah bai ce ya fishi da shi ba, tsine mar yayi. Har yau tun da aka tsine mar kaga ya warke. Fishi ba. Allah yana iya hucewa in ya fishi da kai ka tuba ya yafi. Saboda ya san zai wahala mutum yawa matarsa ƙarya ce ta yi zina. Tun da ka ji ya faɗa to da gaske ne. To in kuwa mata ƙarya to Allah ya tsine mar. Ita kuma akwai possibility tabbas ta yi ne, shi yasa Allah bai ce al'ance ta ba.
Allahu akbar.
Sai ta yi fishi kawai. Ya Allah zo ka kanta wannan. Saboda in ka duba hadisi cikin Sahih Bukhari na Uwaymir al-Ajalani radiyallahu ta'ala anhu, wanda shine abin ya faru kansa, ana ji ko? Uwaymir ya zo gida da rana ya kama wani a gidansa da matarsa suna lalata, uzu billahi. Da ya tafi gida ya je ya samu mai unguwansu babbansa Asu. Ka san yadda zaman Fulani suke a lokacin Laraba, in an ce nan unguwan harɗowa ne kamar yadda Fulani suke, sai a ce shugaban kabila shine sarki ko shine kamar harɗo shugabansu. Da su ma Laraba sun an ce hayyi bani Fulani, to dattijan da ya fi shekaru shine shugaban zaman wurin. To haka zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka annabi ya same su, haka musulunci ya tabbatar da shi. Ya annabi zo dini yana dini da manyan, in ƙaramin na da kuka zai iya kawo. Wani lokaci takan yi annabi ya canja shugaban saboda wasu dalilai. Ana jin wannan da kyau? To da ya kama matarsa sai je gaya, kaga ba zai zo ya je kan annabi kai tsaye ba, sai je gaya wa mai unguwarsu Asim, ya ce na kama matana da wani wani, ina so ka je ka gaya annabi sallallahu alaihi wasallam ka kai mun kara. Da ya ji annabi baya son yin wannan magana sallallahu alaihi wasallam, ya zai faɗa annabi ya kau da kai bai son magana, ya sallame shi tashi tafi. Da ya dawo gida dan ya zo ya ji labari, shi wanda babbansa ne kaman uncle ɗin shi ne, da zai ce ya kuka yi da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce kai baka zo min da labari bai daɗi ba, annabi bai zo daɗin maganar nan naka ba. Sai ya ce kaga kai ma saboda ba da kai abun ya faru ba shi yasa ni da ni ya faru, bari zan ji da kaina in gaya manzo Allah. Da ya zo ya faɗa, sai annabi sallallahu alaihi wasallam shi a annabi sai ya ce masa ko ka kawo shaidu huɗu, saboda a lokacin dokar da take ƙasa duk wanda ya jefi matarsa da zai kawo shaidu huɗu ko kuma a masa bulala 80, kuma daga ya zama fasiki. Wallazina yarmuna musa thumma yatu bi arba'ati shahada fajlidu 80 jalda wa la takunu lahum shahadatu abla ulaika hum fasiqun. Annabi ya biya masa wannan dokar, ce ita ce a ƙasa a yanzu haka, ko ka kawo shaidu huɗu ko bulala 80 a bayan ka.
Ya ce wallahi ya rasu, wallahi Allah da yake maka wahayi ya san gaskiya na faɗa.
Allahu akbar.
Wallahi ya san na gani, kuma a adalci irin nasa na tabbata ba zai bari bana da bulala da wasu ba. Na san zai sauka maka wahayi da zai kwaci bana daga bulala. Take ko sai ga wahayi yana sauka.
Allahu akbar.
In ba sahabban annabi ba, ka taɓa ganin wanda shi da Allah kaman faɗa in faɗa suke?
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Yanzu bai gida, wallahi Allah ba zai bari a zane ni ban cancanci bulala ba. Kai ga Allah kuma yayi magana.
Allahu akbar.
Ana ji sai ga wahayi ya sauka cewa mai wanda ne kuna zuwa jama'an da na karanta da su. To wannan mata ita ce ta 20 da nawa? Kar manta da lissafi.
Da huɗu.
Da huɗu, ana ji ko? To da aka zo shi ya rantsuwan ba gargada, ka san shi da zai ci shi ma in akwai rantsuwa goma ma zai inda ransa ba ce ki. Da ya kammala aka zo kanta, bismillah hajjiya, sai ki mutu ma ta matso ta yi rantsuwa guda huɗu, sai ta ja birki a huɗu na farko ba wani wahala, nan biyar din ne matsala, fushin Allah ya sauka kan sai ta shi. Sahabbai sun shiru suna mamakin shirunta, suka ce wallahi duk mun ɗauka za ta janye rantsuwanta ta yadda ta daɗe tana shiru, annabi na zaune sallallahu alaihi wasallam. Can sai muka ji murya kasa kasa na kusa da ita wanda suke wurin sun ji tana ta ba za ta jefa danginta cikin abun kunya ba, gara dai ta yi rantsuwa, wai da ta ji kunyan duniya gara na lahira.
Inna lillahi.
Sai ta yi rantsuwa
Inna lillahi.
na biyar tana yi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashhadu anna ahadakuma lakadhib fa hal min ta'ib. Yadda kuka rantse, ya ce ni ma haka na rantse, wallahi ɗaya kuka ƙarya yake, don ba zai zama dukkan ku ba ne da wanda ya shirya ya tuba cikin ku. To shine sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la sabila laka ilaiha, la sabila laka alaiha, baka daga yau kai ba mijinta ba ne, shari'a ta raba auren ku har abada. Wannan sai zama shine hukuncin li'ani tun daga lokacin. Rawin hadisi ke fa hazi sunnatul mutala'in, sai zama ita ce sunnar su. Duk da haka ba annabi ya faɗa ya ce ku duba ku gani, in ta haifi da in har raba a batta sai ta haifi abin da ke cikin, in ta haifi da mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama ke, to dan wancan mutumin da aka masa ta in ji manzo in ta haifi saɓani haka ko to mijin ne bai faɗi gaskiya.
Sallallahu alaihi
Ana na aka sa mata ido, da ya tashi aiwa ta haifi ɗan sak wanda aka kama su. Annabi ce laula kitabun min Allah sabaqa la kana baini wa bainaha sha'an. Ba dan wahayin da ya riga ya sauka ya faɗi hukunci ba, wallahi da wannan shari'a ta bai kare a gaba.
Allahu akbar.
Haka ɗan ya girma ana ce masa ɗan li'ani, shi ya fi shegu bai kai yan halak ba, tunda akwai rantsuwa ne a kansa tsakani. Ya dai gaji kawunansa ba zai bai da uban da zai gada. To a taƙaice shi na 20 da nan muka ce? To cikon na 25 babbar magana ce. Su ne matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ma ka gansu, amma dole a gaya ma a jan kunnenka in har da sauran kunne a jikinka. Babba ne. An san ba ran da aka gansu, sun rayu karni 14 da suka wuce, shekara 1400 ɗuriya, sannan kai gansu, amma sai an ja kunnen. Me yasa? Saboda an samu waɗanda suka yi girgidi shi lokacin annabi da ɗansa. To sai ya zama an zare dorina, duk wanda ya amsa sunan namiji sai an tsula mar bulala, saboda ya koyi girmama matan manzon Allah, ko bai gansu bai koyi girmama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana ji? An samu wani ba kauye, an samu wani wanda ya faɗa ya ce cewa to shi kam dai duk ran da mai gida ya riga su gidan gaskiya, in ji shi, to sai Aisha nan dai kam shi ita zai kira, uzu billahi. Wani ko bai ga kowa ba, a kokon zuciyarsa ya koyi. Amma da aka tashi dorina, aka tashi bulala, Alƙur'ani ya ce wa ma kana lakum an tu'zu Rasulallah. Ba ku isa ba, wallahi ba ku isa ba Allah ya bar ku cuci annabi sai Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Wala an tankihu azwajan min ba'di abada, har abada. Ba wai in ya riga ku gidan gaskiya ba, har abada ba ku isa ku ce za ku auri matan manzo Allah ko bayan wannan magana.
Sallallahu.
Inna zalikum kana indallahi aziman, babbar magana ce inji Allah. Allah ne kira ta babbar magana. To yanzu za a rarrabe da wanda ya daga murya da wanda ya ɓoye a zuci. Sai ce in tudu khairan, in tudu shay'an, wanda ya bayyana kenan, auto ku wanda ya ɓoye bai gaya kowa ba, har yau ba Allah bai faɗi sunansa ba. Bai da laka da kullu shay'in, Allah bai yana wannan su ne al'abada, to har abada ba zai ka aure su ba. Shi ba ne sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa wata baiwa nasa dokokin da suka shafe shi saboda ya girma shi da dukkan halitta. Ana gane wannan? A zamansa na aure, shi yasa idan mutum ya auri mata ɗaya ce shi ba zai ƙara ba. Kuskure ne babba da rashin sanin tarihin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ji wai anguwa da kiransa wani ɗan boko, shi wani ɗan ɗaga kafaɗu ne, shi ɗan boko ne, ai shi matarsa ɗaya ɗan gayo. Ya da aurensa ba suna ɗaya ba ne kenan misali, a'a. Ya gaya wa masu ce masa ɗan boko, ce ba boko nake ba, ni ma sunnan annabi nake. Zama da mata ɗaya ki ƙara ma sunnan annabi. Shi ya fara koyi mana da zama da mata ɗaya ba ƙari. Saboda matarsa ta farko shekara 25 bai mata kishiya, kuma har ta rasu bai magana aure ba. Kaga in dai kace matar ka ɗaya ce ba a ƙara ba, to ɗauki wannan sunan da zama sai da Khadija Kubra a matsayin ita ce sunan ka da wani ya goga ma hauka ya ce kai bature. Alara ka tashi a baturiya sunan ka kuma akan sunan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana gane wannan? Sannan alayhi salatu wassalam, ana ji yan uwa. Karka da wani ce maka wai kai bature. A ce suna annabi kake bi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan a lokaci guda da karatun masu wato monogamy ya ƙare, masu zama da mata ɗaya, da sai da aka ji kubra an gama duk mai son zama da mata ɗaya, annabi ya gama masa darasi a shekara 22. Haka ne. Da ya zo aure na biyu bayan ta rasu, ya aka yi mata biyu aure lokaci guda, don yanzu darasin ba na mai mata ɗaya ba, na mai mata biyu ne, wanda shi ƙwace da biyu kawai zai zauna. To annabi ya taɓa da biyu kawai. Ita ce sai da Aisha da sai da Saudatu bintu Zam'a. Wannan bazaura, wannan budurwa. Da aka ɗora aka wuce biyu ko suka zama uku, kaga annabi ya koya mana zama da fiye da biyu. To kuma yin wannan zamantakewa alaihi salatu wassalam, annabi sai Allah ya bari ya auri mata a cikin al'umma a darajarsa da isarsa, da bai da zai bar duniya bai samu wanda zai aura ba, dan ba wanda ya isa ya haɗa da annabi. Babu. Da zai zo ya tafi bai zauna da kowa ba, bai da abokin zama, inda sai ya samu wanda ya cancanta ya zauna da shi. Da zai bar duniya bai magana da kowa ba, don wala ba wanda isa annabi magana da shi inda isa. Sai na Umar ya ta maimaita wannan maganganu ran da annabi ya rasu, yana kwance an lulluɓe shi yana murna na ta da sai ka samu irin kai aure su da baka yi aure ba, da sai ka samu irin ka zauna da baka zauna da kowa ba, da sai ka samu irin kai suruki da baka da suruki. Sallallahu alaihi wasallam. To sai zama a hakan ya auri mata ƴaƴan sahabbansa, ana gane waɗansu ma yanzu ba sahabban ba ne, kamar ita sai ta sabatu, kaga baban da ba musulmi ba ne, ana gane wannan. Sai ya zama idan suka masa irin halaye na mata, sai mu jira wani amsa zai bayar, wani mataki zai ɗauka. Matakin sai zama shine karatu, shine makarantar mu na koyon zamantakewa. Amma da ya auri masu mai irinsa da ba sa kuskure, to me za mu koya? Masu mi da masu mai, me za mu koya mu ba masu mai? Amma sai zama a'a, za su masa irin halayya na mata, a kowa na mata sai haƙuri, to sai mu ga shi ma zai yi su masa. Kai wata a gidanka matan ka sai suna ɗaga murya, ka ce in dai haka kuke ba ku da tarbiyya, ku ɗaga murya a kaina, to ku tafi na. Ba haka an waye ke da ɗaga murya? Waye ke?
An ɗaga murya kan shugaban halitta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka jira ka ga yayi mana, shi ma ta yi ku tattara ku tafi gida. Ana ji? Ko su fara cacan baki a gaban ka, ya za ka yi? An ɗaga, an yi sa'in sa a gaban shi mata yana gudun sa ne. Sai da Aisha tana rawaito mana tana cewa a duk matan manzon Allah ba wacce take kunnen doki da girma Zainab bintu Jahsh, saboda yar goggon manzon Allah ita kasu sissa ne na manzon Allah, mahaifiyarta yar uwar babansa, ga ta kuma da kyau ita ma.
Sallallahu
To daman kazu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ma kan kai mamaki. Shikenan sai ya zama gidan ya rabu gida biyu. Ka san kana mata huɗu za ka bi sun haɗa kai can, biyu sun haɗa kai nan. To akwai ɓangaren sai da Aisha da Jalla ta'ala na, akwai ɓangaren sai da Zainab bintu Jahsh, su ma suna tare da ita. To wata waɗannan na ɓangaren Zainab bintu Jahsh suka tura sai da Fatima wata kai karan Aisha, ta kai sun aike ta kai musu karan Aisha wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sahabbai sun daidaici, kowa yana so ya hadiya sai ya zaɓi yaushe ne ranar girkin Aisha, sannan nan zai kawo hadiyarsu. To zuwa abin da ta ba saboda kishi ta mata ne. Ya zo na ka gaya sahabban ka duk wani zai baka kyauta kawai ya baka ran da ya dama, ba wani wai ya tantance wai ranar girkin wata wata. A taƙaice ne da suka kai, ita sai da Fatima ta kai alaihi salam, annabi ta ba ke ka ai baki da ɓangare, ki ai na ɓangare nan. Je da ta koma ta suka ce ki ƙara kwarta, wallahi ba zan ƙara shiga ba. To sai Zainab bintu Jahsh ta je sike ta riƙa sa ta riƙa ita kuma Aisha tana zaune tana shi, ita kuma ba ta son rama ta, tana duba dangantakan wannan da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta kalli fuskar annabi tana kuma ji abin da ya tace daga baya na gane a fuskarsa shi ma bai ƙi rama ba. To haka ni ma na fara zurbata ina ta mai mata da amsa har dai aka shi. Sai kawai ya murmushi. Murmushi ake nan. Ashe an yaka murmushi ake yi. Sai a wurin manzo Allah za ku. Ya ce inna Aisha inna bintu Abi Bakar Siddiq, shi kenan magana ta wuce. Sallallahu alaihi wasallam. To ka gani irin wannan wata ran sun da tambayi abubuwa wurinsa dan karkace a kai matanka sun matsa maka da abin duniya da ka a'a, an taɓa tambayan annabi tambayan da ke. Ai ana ji ya Rasulullahi, da dai alhamdulillah mun yi zama lokacin da baba ma zuwa abin duniya ya samu wannan take tana buƙatar kaza na kaza na kaza. Shi kuma annabi a ɗabi'arsa ne ke gudun duniya, ba wai ƙoƙari yake ya gudun duniya ba. Yadda Allah ya jarabe mu da son duniya, haka shi bai sa masa kyamanta. Kaga mu ai ba ƙoƙari muke mu so duniya ba, ba wai yunkura muke mu ga mun so duniya ba, a'a, ƙoƙari muke mu kwaci kanmu da girma. To haka yake da zuwa na nature sa ce. Da haka ta ga sai bai ji daɗi ba. Yace ya fi shani su daga yau ba ruwansa da wata guda. To wata guda ya kaure koma wani ɗaki, ba ɗakin kowa ba ne a gidan, ɗaki wani ɗaki ne kamar da ake ajiye kayayyaki haka nasa ne shi kaɗansa. Sai ya koma ɗaki. To labari ya ɗo hankali tashi, annabi ya rabu da matansa. Sai na Umaru ya shigo hankalinsa tashi, akwai ƴarsa Hafsa. Ya ce a man sallama a masa iso, annabi bai ce yaro ya ce bai face komai ba. Da ya zo na abin ya dame shi, dan Allah kuma ka ƙara mai iso. Ya dace bai ce komai ba. A na uku sai ce shi. Ya ce da na shiga narsa wacce magana zan faɗa in gaya masa ya huce. In ga ya murmushi. Ina ta tunanin me zan faɗa masa na ban dariya da zai ɗan huce. Yana tunani yawa ya rasu Allah ka gani ko da muna zaune a Makka mun fi ƙarfin matanmu suna mana biyayya, kawai mun ƙauro mun zo gari wasu mutane matsorata wanda suke tsoron matansu, su ma matanmu sun je suna koya cikin halayen su suna mana irin wannan, ba kawai da matanmu yaushe ta san irin wannan ne. Sai ya murmushi. To da ya murmushi ya rasu Allah wai da gaske ka saki matan ka? Ce a'a. Umar ya ji daɗi ya kabbara Allahu akbar, ya zo masallaci Allahu akbar, ma tsallaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi bai saki matarsa ba. Ana ji yan uwa. Shikenan. To sai Allah ya bashi zaɓi ya kira su. Ya ayatu takhyir ta sauka, ayar ba da zaɓi, kowace ta zaɓa, wacce ta ga ta zuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ta ga kuma tana so abin duniya to. Ya nabi kulli azwajika in kuntum min hayatid dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihkunna sariha. Wanda ke so ta faɗi duk abin da yake so a duniya za a bata, amma zai sallame ta. Wata zaɓi Allah da manzonsa kuma ta ci gaba da zama.
Ya fara da Aisha, yake ce mata, amma kar ki saurin yanke hukunci, ki tambayi iyaye. Ta ce akan wannan sai na tambayi iyaye, wallahi na zaɓi Allah da manzonsa. Amma da Allah yana so kamar alfarma da ya ce ne sai da Allah kar ka ga sauran yan uwana ne na zaɓa. Sai da ya ce a ni Allah ya turo ni bai san me ban ɓoye ba. To shikenan suka ce sun zaɓi Allah da manzonsa. Sai Allah ya musu gatan da kowace mace take so a duniya. Ka san gatan abin da mace take so? Yadda namiji ke son masna wasu za su waru ba, haka ita ko mace take so ta dace ko kana kana mata kishi har abada. Ana ji? Sai ga Alqur'ani ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yahillu laka nisa'u min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuka. Ya Rasulullah, daga yau Allah bai yadda ka ƙara wayannan mata kishi ba, ba abin da mace take so kamar ta dace ƙara ƙara mata kishi. Kuma Allah bai yadda ka canja wata mace ka saki wata a cikin su ka aure wata daban ba. Ko ya mace take da kyau, ko wace ce ta, sai dai ku yanke ka. Sun ji daɗi, an musu sakamako, sun ci jarabawa, an musu jarabawa sun ci, sannan kuma an ba su sakamako mai kyau ko an ce ba su ba barin gida ne bisa ko ba za musu kishi ba kuma. Shi ma annabi in ka lura wannan ne ai jarabawa ne ko? Su ma suka ci jarabawa barantana shi. To da ya ci shi ma sai Allah ya daɗa girmama shi. Me yin girmama da aka masa? Sai aka dubi wancan dokan, sai aka ce daga yau an soke ta. Ya nabi inna ahalalna laka. Ba la yahillu laka a baya ba. To yanzu kuma ahalalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka ma fa'ala wa banati akhika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalika wa imra'atan mu'minatan in wa ibn sannabi in arada an yankiha khalisatan laka min dunil mu'minin. Ya Rasulullah, Allah da yau ya ce na halatta maka matanka na aure da ka biya sadakin su da kuyanginka da wayanda ka ci ka samu.